Duk inda na zagaya a yau, na zagaya kuma cikin farin ciki. Amma a gaskiya zan fita daga wannan asibiti da bakin ciki a zuciyata. Ban ji daɗin yanayin da na ga asibitin Nasarawa. Kuma ina kira ga su shugabannin da muka ɗora da haƙƙi, ko dai su sake dan su jajirce, su tabbatar sun yi abin da ya kamata na gyaran wannan asibiti, ko kuma su ba mu waje mu mu zo mu yi da kanmu, kuma mu sallame su su tafi su nasu guri, mu ma mu ci gaba da aiki. Amma ba za mu yadda ba mu ba ku aiki bisa amana kuma ku zo kuna wasa da wannan aiki. Gwamnatin jihar Kano a yanzu ba ta yadda da wannan. Kuna kallo abin da ya fara Hasiya ba. Kwana ake ana aiki, sai da muka tabbatar mun kwato wannan asibiti, muka tabbatar mun gyara shi, mun sa na'urorin da ya kamata, kuma muka ba da umarnin a saka likitoci da masu jinyar yara, aka ɗiba aka sa. Yau alhamdulillah kowa yana yabawa da wannan abu, kuma har mata kai a yanzu asibitin Hasiya Bayero, duk da likitocin da muka sa masu yawa wanda ake shifting, masu aikin safe na yi, masu aikin yamma na yi, masu kwana suna yi. Amma a halin ma da muke ciki yanzu wannan asibitin ya cika. Mu cika da yi murna muke yi, domin ya nuna cewa al'umma sun karɓa. Abin da muke shawara shine wannan asibiti na Nasarawa shi ma mu inganta shi, mu gyara shi, mu ƙara ware wani ɓangare wanda shi ma zai zamanto na yara ne ƙanana kamar yadda muka yi a Hasiya Bayero. Abu na biyu da muke so kuma muka yi wa al'umma alkawari shine ɗaukan nauyin mata masu haihuwa. Mun yi wannan alkawari. Muna so mu ga wannan ɓangare na maternity an gyara shi, an samar musu gadaje, katifu, pillows, baby food, duk abin da ya kamata a samu na yadda mata in sun zo haihuwa za su samu sauƙi, shi ne abin da muke so. Amma yadda na shigo na gani yanzu ban ji daɗi ba. Ga mutane nan an yi musu operation suna kukan babu likitoci. Me dalilin da ya sa likitoci ba sa zuwa? Me dalilin da ya sa ba za a yi 24 hours ba? Likitan da zai zo da safe daban, wanda zai zo da yamma daban, wanda zai kwana daban. Ta yadda matuƙar an yi wa mace operation, dole ne ya zama akwai wanda zai dinga lura da ita 24. Mun yarda da consultants, likitoci consultants waɗanda aiki ya yi musu yawa, a rana za su iya zuwa asibitoci 10, ba za ka ba su laifi ba. Amma dole ne a samu matsakaitan likitoci da masu jinya wanda za su zauna 24 hours su dinga duba marasa lafiya kafin shi consultant ya zo ya duba su. Duk duniya dama akwai consultants. Wani ma yanzu yana America, duk wata 3 zai zo, kuma zagaye ƙasashen duniya yake. Ya je ya kwana 2, wani ya kwana 7. Amma ga likitoci nan, su ne haƙƙinsu su wannan. Shekaran jiya na gani a social media wajen haihuwa mata baranda cike da ruwa. Mata na kuka na roƙo a taimaka masu zuwa.
Suke fito da kwanuka na roba da bokitai. Wata ma na gani mayafinta ta sa take sawa a ruwan tana matse shi. Wannan ba za mu yarda da wannan ba. Haƙƙinsu ba ne, ba aikinsu ba ne, aikin gwamnati ne. Kuma gwamnati ta ɗora wasu haƙƙi na yin wannan abu. Muna nan muna gyara Hasiya Bayero, musamman wajen accident, wajen karɓar mutane wanda suka samu hatsarurruka, wanda suke buƙatar kulawa ta musamman a lokacin da ya kamata a kula da su. Alhamdulillah, mun gama gyara. Kwanan nan za a koma, duk wanda ya je zai yi mamakin yadda muka yi. A taƙaice,
Ƙara lafiya.
Abin da nake so na ce shine ina kira ga waɗanda muka ɗora wa wannan amana su dawo su canja. Akwai abubuwa wanda sun fi ƙarfin ku. Abin da muke so shine ku dinga sanar da mu. Inda an sanar da ni abin da ake ciki, to yau na zo na gani, ba zan apportioning blame ba, ba zan ce laifin wani ba ne tunda an sanar da mu. Amma ba a taɓa sanar da mu ba. Mu muna ɗauka all is well, komai daidai. Mu zo mu tarar da mutane cikin ƙangi, cikin wahala. Ya kamata a canja, ya kamata a canja. Wannan gwamnati ba ta wasa ba ce. Gwamnati ce da ta yi alkawari, kuma in Allah ya yarda duk alkawarin da muka yi sai mun cika su.
Allah amince ma.
Kafin wa'adin ya. Muna kira ga al'umma, musamman su waɗanda suke jinyar 'yan uwansu, da su ƙara haƙuri. Mun zo mun gane wa idonmu, kuma za mu koma ga kwamishinan ayyuka da gidaje, ga executive secretary, ga wakilin kwamishinan lafiya. Za mu koma mu hau tebur, mu sake zane, mu yi taswira ta yadda za mu gyara wannan asibiti, mu samar da abubuwa da ya kamata, musamman likitoci. Domin mun gyara wannan gidan asibiti, babu malamai kiwon lafiyar, babu likitoci, to ba mu komi ba. So da haka za mu zauna da su, za mu samu likitoci. In ma ɗauka za mu ƙara yi, za mu je mu duba, mu sake ɗaukar likitoci maza da mata turo su wannan asibiti. Wannan shine abin da zan ce. Na gode da Assalamu.